Bari mu ɗan shafi kan wannan ɗan Tatsina mu ji irin jawabin da zai mana dangane da yadda ake sujuda wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai mana ba.
Kamar ba su ya ciwo shi alaji. Abin da ake kira sujada, gurabun da ake sujudi da su, goshi ne da hanci, ka gane ai. Kada ka ɗage kanka kana leƙen baya, ba a wannan a sujada. A goshinka da hancinka suna ƙasa, kana kallon ƙasa ɗin, ba runtse ido kuma ake ba. Ka gane, ba rufe ido ake ba. Ka kai goshi ka rufe, ba rufe ido ake, buɗe shi ake alaji. In ka buɗe idan Allah kaɗai sa abu da za ka gani. Wallahi malam, wanda ya san falalar sujudi, na rantse ma da Allah babu inda za ka samu nutsuwa da kwanciyar hankali fiye da yadda goshinka yake ƙasa. Lokacin kana jin cewa kai ɗin kai ne a gaban mai kai. Sai tafukan hannu ake nema fa. Eh, nan bakin iya nan. Mun kula bakin mene? Bakin iya nan, ba hada nan ba. Banda nan, wannan abin da ake mutum ya yi kwanciya irin ta kare. Kwanciya irin ta mene? Kare. Ko kwanciya irin ta mage. Kaga su suke shimfiɗa abin nan haka. Shi raƙumi ba haka yake ba, ustazu. Shi lankwashe su yake. Kawai yake lankwashe, ba haka yake tura su ba. Amma shi kare haka yake shimfiɗa su. Ka gane ai. To ba a buƙatan ka zo sallah ka shimfiɗa da matsan kalaji. Abin da ake buƙata, tafukanka ake buƙata su mene? Su ɗan fari ƙasa. Sannan kuma kada ka dunƙule. Ka san wani in ya abu ne sai ya dunƙule, sai ya ɗora waɗannan, sai ya ɗora sa ina akan cinyoyinsa. Nan ma hutawa kake alaji. Hutawa kake. Ba a buƙatan nan da nan ɗinka su hau cinyoyinka lokacin da kake sujada, ba a buƙatar haka. Sai dai in za ka huta ko ciwon ciki ya kulle ka. Ka gane ai. Kaga tafuka guda biyu suna kan ƙasa. Ka kuma ka babban ƙwari haka nan, a'a, haka ake buƙata su kalli gabas alaji. Ka fahimci karatu? Nan ɗinka ba kuma kan cinyoyinka yake ba. Gwiwoyinka.
Yanzu dai sun ƙwace wa Annabi sallallahu alaihi wasallam annabta, sun mai da shu nashi kayan manzon Allah. Shi yasa idan ka tsinci kanka a cikin tafiyar Tatsine, to kawai ka sallama, ka riga kayan kawo kanka tikitin zuwa wuta, ko kana so ko baka so. Abin da muka daɗe muna mutane jawabi, kiyayya, kamar yadda Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Allah ya ce i'dilu ku aqrabu littaqwa. Kar kiyayyan wasu Allah ya ce yasa ku ki musu adalci. Allah ya ce ku yi musu adalci, wannan adalcin shi yafi kusa da tsoron Allah. Wasu ba wai ba su fahimci cewa mu ne akan gaskiya ko tafiyar nan ta sunna ita ce, a tsabagen kiyayyar da aka dasa musu gaba da ahlus sunna yasa ba za su yarda su bi sunna ba, ko da ita ce gaskiya. Yanzu Allah da ya ce wa Annabi mun saukar maka da Alkur'ani, wa anzalna ilayka dhikra, ya ce litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun saukar maka da wannan Alkur'ani dan ka wa mutane jawabin abin da aka saukar musu, shine Alkur'ani. Suka ce ba zai taɓa yiwuwa a yi aiki da hadisi ba, sai dai a yi aiki da Kur'ani kadai. Yasa a cikin in tatsinan ma ban taɓa ganin wanda yake solo biyu dolo kamar wannan ba. Gama ma ɗan Tatsina ɗan ba zata masussuka yakan ɗan da yake mutum ne mai yawan surutu da wayo da dabarbaru, yana ɗan wawantar da hankulan jahilai, bai fiye kutsa kanshi irin wannan jawaban ba saboda ya san ana iya sauran gano su. Yanzu wannan fa shine kwanaki yake cewa duk wanda ya ce Barwa Mai Tatsina ba uban shi ba ne, bayi da uba. Daga baya da ya ga wannan matsalar, wannan tana nema ta ja mishi matsala, ya zo ya rufa rufa da barbarin da zai ya binne magana. Yanzu Allah subhanahu wata'ala a cikin Qur'ani sujuda kawai ya ce ayi, amma ya za a yi sujuda manzon Allah ya bayyana? Sai ka ce a'a, baka bukatan jawabin Annabi. Yanzu daga ƙarshe kuma ka zo ka zauna akan kujera kana wa mutane jawabin yadda ake sujuda.
Ka ce hannu gabas za su kalla. Wa ya faɗa haka? Akwai aya da ta nuna haka? Wallahi wannan jawabin cikin hadisan manzo Allah suke. Wato sometimes nakan ji sha'awar yin shiru ku banza da irin wayannan mutanen bata, amma jefi jefi yana da kyau a ringa tsakular su. Da irin wannan ake ceto mutane da dama da aka halaka. Yazo ya ce kuma hanci da goshi ake sa suna daga cikin wajajen sujuda. Wallahi wannan ba wanda ya faɗa wannan ba manzo Allah ba, a cikin hadisi ne da suka ce ba su yarda da shi ba. Yasa barista na Kano, asalin ɗan Tatsina na gaskiya, da shi kwata-kwata bai yarda da irin wannan tsarin na su ɗan ba zata masu suka ba. Tuni ya kafirta su, ya ce kafirai ne saboda suna kwatanta aiki da hadisi. Sun ce ba su yarda da hadisi ba, amma kuma me ya zo ya ci su gyara, ya ga suna aiki da hadisi kuma gaskiya ne. Kwanaki kwana 2 mun sa karatun a shafinmu. Yanzu ya zo ya sake cewa idan ana sujuda ba a yin haka da hannu, ba a shimfiɗa hannu. Wallahi wannan jawabin suna cikin hadisan Bukhari da Muslim, suna nan a cikin wannan hadisan da Annabi ya ce kar ku shimfiɗa ya ku shimfiɗa zira'in ku kamar yadda kare ke yi, kar ku yi durƙuso irin na kare, kar ku shimfiɗa zira'i kamar yadda kerkeci ke yi, da irin waigi a sallah. Wallahi a cikin hadisi aka same su. Ba za ka taɓa samun wannan jawabin a wani littafi ba kafin zuwan hadisi. Babu wannan jawabin, a nan aka fara samun shi. In kuma kana ganin akwai inda aka same shi kafin zuwan hadisi, sai ka gaya mana, tunda dai ba aya aka saukar aka nuna haka ba. Da sai ka yi sujuda ka yadda ka ga dama. Batun ka wa mutane ka'idar sujuda, wannan ba naka ba ne, aikin masu hadisi ne. To menene yasa kuwa ya arifuna ni'matallahi, suna sanin ni'imar Allah subhanahu wata'ala? Me kai Allah subhanahu wata'ala ya ce fa illam yastajibu laka, ko kuma mu ce wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Sun yadda da wannan maganar da ake faɗa na Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, a ransu suna ji gaskiya ne, amma zalunci da girman kai ya hana su bi. Ka hana Annabi ya jawabi, ka ce Annabi ya yi jawabin komai cikin Qur'ani, ko kuma ka ce a'a, ai Allah ya yi jawabin komai cikin Qur'ani, ba a buƙatar jawabin manzo Allah. Yanzu kuma ka zo ka zauna a kujera, ka ɗauki sama da minti 2 kana nuna wa mutane ga yadda za su sa hannu a sujuda, ba tare da gaya musu ga Allah ne ya gaya maka ba, dan kai ba annabi ba ne, ba kai aka saukar Qur'anin ba. Baƙin fata, baƙin kare a cikin Afirka, wai shine zai nuna wa mutane yadda za su yi addini ba annabi ba. To da yake arewacin Najeriya mareniyar al'umma ce da ta riga dama ta yi suna wajen duk kowace irin ɓanna ta shigo arewa sai ka samu tana da mabiya, sai ta ɗiba abin da za ta ɗiba. Shi yasa dalilin da yasa kowace irin fitina ta zo sai da ta ɓanna kafin ake iya gane ta. To wayannan duka suna daga ciki fa. Dalilin da yasa barista ya kafirta su. Shi yasa barista gashi nan a cikin jawabinsa ga abin da yake faɗa, ai mun saka a shafin mu.
Su masu rajin cewar su Qur'ani suke bi shi kaɗai, amma ayyukansu kuma ba na Qur'anin ba ne, da su ake. Wa iza qila lahum, Allah ya ce idan aka ce da su ta'alau, ku taho, ila ma anzalallahu, zuwa ga abin da Allah ya sauka, wa ila rasuli, wato ku taho zuwa ga manzo, ra'aital munafiqina
yasudduna anka sududa.
Ka ga munafikai yasudduna anka sududa, suna toshewa ga barin ka toshewa. Kenan su munafikai ne, kuma ba na faɗa ba. Mabiya Qur'ani masu rayawa cewa Qur'ani kawai suke bi, amma ayyukansu kuma ba na Qur'anin ba, munafukan Allah ta'ala ne. Sura 4, Suratul Nisa'i, aya 61. A karɓa da haƙuri. Idan muka koma Bakara sura 2 aya 170, sai ce wa iza qila lahum ittabi'u.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا.
Yanzu nan barista shi ɗan Tatsina ne, amma bai yarda da sallah raka'a raka'a da ake ba, ai azhar raka'a huɗu, la'asar raka'a huɗu. Shi wannan ɗan Tatsina na Kano bai yarda da wannan ba, kuma yana ganin ɗan Tatsinan da suke salloli raka'a raka'a yana ganin su a matsayin kafirai ne. Yasa a cikin jawabin nasu zaka ji abin da yake faɗa a gaba.
Na wa alfa ya sayyida, sai su ce bal a'a.
Muka tarar da alaihi a shi babba da jakan kata ogan kwata.
Walau kana aba'uhum.
Su in ka matsa musu ba 'yan Katsina ba 'yan Kaduna. Ina inda Allah ice ai wannan aikin. Shi babba da jakan kata ogan kwata-kwata abin da ya fara cewa sai ce ubanka tun kan a haifi ubanka babansa yake riƙe hannunsa da daddu masu je masallaci. Ita ce ansa.
Ita ce amsa.
Allah ga muku, ka ga me kenan? Bal nattabi'u ma alfaina alayhi In yaran mu suka kuma watsa musu ice kai tun kafin a haifi baban baban malamin mai rubutu, tun kafin a haifi masu rawaito hadisai haka ake sallah.
abana.
Wannan maganar in zaka mai da ita a yaren Qur'ani shine bal nattabi'u ma alfaina alayhi abana, kwabo da kwabo.
Ƙwarai kuwa.
Saboda ba hujja, ba su iya buɗe Qur'anin a karanta gurin, kuma ba su iya ba da matashi alaran ma ija aya saboda ba ta ka san ko faqidu shay'i
La
faqidu shay'i
la
mun babu marashin abu bai iya ba da shi, ba aya na haka ba iya ba da ita. Nemo dat quad non habet.
Eh. Kuma.
Wallahi. Nace da su yaran su kuma tambayar su, wai idan yanzu babanka haka yake yi, babansa haka yake, babansa haka yake, babansa kamar hula 25 zuwa sama, to wai kai kana nan a gurin kakan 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 kakar taka kaga haka yake?
Da kuma
Waye baka labari ma cewa kakan kakan kakar ka haka yake?
Da kuma in haka yake wasan. Shi ne.
Kuma in dai addinin Allah ne, me kun ka ce babanka haka yake, babansa?
Su ba su yarda da ruwaya. Shi yanzu wannan barista ɗan Tatsine ne yake tuhumar ƴan uwan shi ƴan Tatsine wanda suke sallah irin ta ƴan hadisi, wato su masussuka kenan. Hujjan su shine na samun rako'in sallah raka'a huɗu, raka'a uku, raka'a uku na magariba, raka'a huɗu magariba, huɗu isha da azahar da la'asar da kuma sallah asuba raka'a biyu. Sun ce ai gada aka yi daga iyaye da kakanni. To shine yake musu martani cewa to su sun taɓa ganin iyayensu da kakannin kakannin baya cewa haka suke yi. Ka kenan magana ta koma ruwaya. Tunda suka ce ai su Bukhari da Muslim ba su ga annabi ba, ta ya suka gane wayannan hadisan? To su kuma wa'annan ba su ma ba su ga annabi ba. Su ma suna kafa hujja da kakanni ne dan sun yadda wannan jawabin baya cikin Qur'ani. Dole kaga idan ana son gaskiya a dawo zuwa ga asali. To shi yasa barista a nan ya haɗe su, ya rafke su, ya kafirta su. Don haka shi barista ya fi ma kwatanta bin Qur'ani zalla. Wala ko ta tsinanci zan yi asalin zama kafiri, ina so zama kafirin original, wallahi ta barista zan yi. An ce zaka sha giya ka sha ta dubu. To da shi barista ya dan fi kusa da gaskiya fiye da wa'ancan munafukan da suke raban hadisai kuma suke sukan hadisan.
Shi ma haka i gani ba.
Ga inda Allah
Sai ga inda Allah ya ce kawai dai a huta. Shi ko Allah sai ya ba su ansa ya ce kai awalan kana aba'uhum, shin koda iyayen nasu sun kasance la ya'qiluna shay'an, ba su hankalci komai ba, sannan wala ya ta nuna ba ma shiriyu wani sai a ce
Su yanzu 'yan Tatsine masussuka da irin su wayannan na Katsina wannan solobiya. Su yanzu hujjansu na yin sallah raka'a raka'a sun yadda cewa ba ta cikin Qur'ani. Rako'in ba sa ciki da irin su dan gungun sun yadda ba ta ciki, amma su suna kafa hujja kan cewa wa'innan an same shi ne daga iyaye da kakanni. Kuma sai ake karanta musu cewa yana daga cikin maganganun da mushrikai suke na bautan gumaka da kafircin sun ce sun sami iyayensu da kakanni suna yi. Kaga kenan abin nasu ya zama iri ɗaya, hujjar nasu ya zama iri ɗaya. Daga ƙarshe dai kaga da'awar da suke ta Qur'ani zalla ta rushe. So wannan na yi wannan ne ba dan kuma sai dan ƙara tunasar da yan uwa. Wannan kusan duk mun babba da amsar su a baya, shi yasa kuka ga yanzu ba mu cika martani wannan din tatsinan ba. Kuma wayannan zage-zagen da kuka ga yana yi ita ce iya karatun yanzu, karatun ai ya kare. Na tabbata wayanda suke bin masu suka yanzu ba dan suna bin shi ba ne dan yanzu yana sukan hadisai, sai dan daɗin zage-zagen da yake wa masu mutunci. To wannan kuma wani abu ne wanda kowa ma zai iya, ba kujerar malinta ba, kowa ko wanda bai taba zuwa makaranta ba zai iya zama ya irin wannan abin da masu suka yake. Karatu ne ba kowa zai iya ba. Haka wannan ita ce wannan karatun ban posting ɗin shi, ku neme shi kuma za mu ci gaba da nemowa.
Muna ci gaba da dan ya zamanto suna wa junansu martani, sashen suna kafarta sashe, sashen su yana rusa sashe. Ko baka ma wanta tsina martani ba, wallahi ta aqidan nan kana bata lokaci sai ta rushe. Dan ita ta rusa, tana rusa kanta da kanta ne. Daga lokacin da aka yi sabon karatu zaka ji sun kawo dalilan da suke nuna ba akan gaskiya suke ba. To muna fatan Allah ya shirye da mu.